ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Talata 22 ga Ramadan, hijira ta 1442, daidai da 4 ga watan 5 shekara ta 2021. Za mu ci gaba tafsirin Suratu Shu'ara daga aya ta 147 insha Allah. Karatunmu na yau yana ɗauke da bayani akan zaluntar mutane dukiyansu. Kazzaba ashabul aikatil mursalin.
كذب أصحاب الأيكة المرسلين.
Kazzaba ashabul aikatil mursalin, mutanen al'aika sun ƙaryata manzanni. Sai Allah ya ce,
إذ قال لهم شعيب ألا تتقون.
A lokacin da Shu'aibu alaihi salam ya ce musu, shin ba za ku kiyaye Allah ba? Allah subhanahu wa ta'ala yana ba da labarin mutanen wani waje da ake kiransa al'aika. Menene al'aika? Wannan ya samu fassara kashi uku na malaman tafsiri. Fassara ta farko ita ce fassaran al'imamu Mujahid, Allah ya masa rahama. Anna halgaiba, idan aka ce al'aika ana nufin mutanen kurmi. Kurmi wato shine magidu ma'in yajtami'u fayanbutu fihi shajar, wuri ya zamanto bakin ruwa sannan kuma an samu itatuwa masu yawa. Idan aka ce ashabul aika ana nufin mutanen kurmi. Wannan fassara guda kenan. Sannan fassara ta biyu, fassarar da Ibn Jarir at-Tabari ya ɗauka, ita ce fassarar al-Imam Qatada bin Di'ama, wanda shi ma yana cikin malaman farko. Ya ce kana ashabul aikati ahla gaibatin wa shajar, wato mutanen al'aika mutane ne waɗanda suke zama a sarƙaƙi, ba lalle ba ne ya zamanto bakin ruwa, amma dai garin wato mutane ne da ke zama a cikin kamar sunkuru, kamar wanda ya zamanto yana haɗe da itatuwa. Yana kama da fassarar al'imam Mujahid, illa dai shi al'imam Mujahid yana cewa bakin ruwa ne, wato shi ne kurmi, wurin da yake da manyan itatuwa. Fassara ta uku, akwai malaman da suke cewa al'aika ismul balad, sunan wani gari ne al'aika, kamar a ce Makka, da aka ce mutanen Makka, daga mutanen garin Makka. Idan aka ce al'aika, ashabul aika, mazauna garin al'aika. Wannan ita ce fassara mafi rauni, amma waɗancan fassarori guda biyu akasari za ka ga littafan tafsiri a kai suke. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kazzaba ashabul aika, mutanen al'aika sun ƙaryata manzanni. To sai ya kawo bayanin Annabi Shu'aibu alaihi salam. Wato kana iya fassara shi da cewa mutanen da ke zama a kurmi, mutanen da suke zama a sarƙaƙi, ko mutanen da ke zama a sunkuru, wanda suke zama a cikin daji sun ƙaryata manzanni, tunda Allah ya tura musu Annabi Shu'aib alaihi salam. Wato idan kana so ka san annabin da ya yi fama da ɓarayi, ya yi fama da 'yan fashi da 'yan damfara da macuta, shine Annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam. Wamin wato mutanen wannan garin, Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa siffansu a aya guda a Suratul Hijri, aya ta 78. Ya ce wa in kana ashabul aikati labalimin. Allah ya ce mutanen da ke zama a al'aika macuta ne, haka Allah ya faɗa. Wa in kana ashabul aikati la zalimin, azzalumai ne, wato gaba ɗaya halayensu babu na kirki.
Kuma halaye ne waɗanda sun shafi wato cin hakkokin mutane. Saboda haka idan ka dubi littafan tarihi da littafan tafsiri waɗanda suke magana akan Annabi Shu'aibu alaihi salam, misali Alkamil fi Tarikh, littafin Ibn al-Asir, a mujallar na farko shafi na 138, Ibn al-Asir ya ce inna Allah arsalahu ila ahli Madiyan. Allah ya aiki Annabi Shu'aibu zuwa ga garuruwa guda biyu, wato kamar Annabi Ibrahim alaihi salam. Annabi Ibrahim Allah ya aike shi zuwa ga masu bautan gumaka, kuma Allah ya tura shi zuwa ga masu bautan taurari. To haka shi ma Annabi Shu'aibu alaihi salam ba mutane ɗaya ne Allah ya aike shi zuwa gare su ba. Arsalahu ila ahli Madiyan. Asali Allah ya tura Annabi Shu'aibu zuwa ga mutanen Madiyan, mutanen Madiyan. To akwai malaman tafsirin da suke cewa mutanen Madiyana ɗin nan su ne ashabul aikati, suke zama a kurmi ɗin. Da yawa akwai malaman tafsiri da suke yarda da haka, kamar misali Ibnu Kasir, shi ma abin da ya zaɓa kenan. In ka dubi littafin tarihinsa Albidayatu wan Nihaya, haka nan tafsirin shi, zaka ga yana nuna al'aika da Madiyana gari ɗaya ne. Wa kanu ahla kufrin billah, mutane ne waɗanda sun kafirce ma Allah. Baya ga kafircinsu, wa baksin linnasi fil makayili wal mawazin, mutane ne waɗanda suke tauye wa mutane ma'auni, 'yan kasuwa waɗanda suke rage hakkokin mutane ta wajen sikeli ko kuma mudu. Wannan duk ya samu asali daga ɗabi'ar mutanen Annabi Shu'aibu alaihi salam. Wa ifsadi amwalihim, da ɓarnar dukiya, hanyar damfara da zalunci, duk mutanen Annabi Shu'aibu sun iya. Mutanen al'aika shine Allah ya tura musu Annabi Shu'aibu alaihi salam. A nan Annabi Shu'aib, in ka dubi Alqur'ani, zaka ga Allah ya tura shi ne ga mutane biyu. Abinda Alqur'ani ya karantar da mu kenan. Da farko ya tura wa ainihin mutanen shi kansa, qaumihi ahla Madiyan, su ne mutanen Madiyan. Sannan aka sake tura Annabi Ibrahim, Annabi Shu'aib zuwa ga mutanen al'aika. Amma akwai, kamar yadda na ce, malaman tafsiri da suke ganin mutanen Madiyana ai su ne ashabul aika. Zaka in ka duba tafsirai zaka gani. Amma shi Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin Alkur'ani ya bambanta. Misali a nan a Suratu Shu'ara da muka ɗauko karatunta, zaka ga Allah ya ce kazzabat adunil mursalin idh qala lahum akhuhum Hudun ala tattaqun. Adawa sun karyata manzanni lokacin da ɗan uwansu Hudu ya kira su ya ce ba za ku kiyaye Allah ba. Da aka zo magana akan Samudawa, kazzabat samudul mursalin idh qala lahum akhuhum Salihun ala tattaqun. Samudawa sun karyata manzanni lokacin da ɗan uwansu Salihu alaihi salam ya ce musu ba za ku kiyaye Allah ba. Da aka zo magana akan Annabi Lut, aka ce kazzabat qaumu Lutinil mursalin, mutanen Lutu sun karyata manzanni, idh qala lahum akhuhum Lutun ala tattaqun, lokacin da dan uwansu Annabi Lut ya ce musu ba za ku kiyaye Allah ba. Amma da muka zo magana akan Annabi Shu'aib, ya Allah ya ce kazzaba ashabul aikatil mursalin, sai ya ce me? Idh qala lahum Shu'aibun, ba a ce akhuhum ba. So kaga kenan wato mutanen al'aika daban ne da mutanen Madiyan, akwai bambanci. Domin duk inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake magana akan Madiyana, misali a Suratul A'raf aya ta 85, Allah maɗaukaki ce wa ila Madiyana akhahum Shu'aiba, mutanen Madiyana mun aika musu ɗan uwansu Annabi Shu'aib, qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu. In ka dawo Suratu Hudu, haka ayatan na iri ɗaya, aya ta 84, wa ila Madiyana akhahum Shu'aiba qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu. Mun tura mutanen Madiyana ɗan uwansu Annabi Shu'aib. In ka dawo Suratul Ankabuti aya ta 36, wa ila Madiyana akhahum Shu'aiba فقال يا قوم اعبدوا الله وارجوا اليوم الآخرة ولا تعثوا في الأرض مفسدين. Kun ga duk inda Allah zai magana akan Madiyan sai ya ce Annabi Shu'aibu dan uwansu ne. Idan an yi maganar Madiyan, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya tura musu dan uwansu. Amma da aka zo magana akan ashabul aika, sai Allah ya ce idh qala lahum shu'aibun, lokacin da Annabi Shu'aibu ya ce musu ala tattakun, ba za ku kiyaye Allah ba? Wannan ya nuna maka cewar mutanen al'aika daban da mutanen Madiyan. Mutanen Madiyan su ne ‘yan uwan Annabi Shu'aibu alaihi salam, waɗanda musamman Allah ya tura su. Baya ga haka sai Allah ya tura Annabi Shu'aibu ya je ga mutanen al'aika ya musu gargaɗi, saboda ɓarayi ne masu cutan hakkokin mutane, ya je ya musu wa'azi. So kaga kenan Annabi Shu'aibu Allah ya tura shi ga mutane kashi biyu, wanda wannan ita ce fassaran wasu tabi'ai waɗanda suka biyo bayan zamanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A littafin Albidayatu wan Nihaya na Ibnu Kasir, a mujallar na farko shafi na 425, Ibnu Kasir ya ce kana ahlu Madiyana qauman arba, mutanen Madiyan larabawa ne, mutanen Madiyana larabawa ne. Yaskununa madinatahum Madiyan allati hiya qaryatu min ahli Mu'an min atrafi Sham. Madiyan tana nan har yanzu, tana ƙarƙashin Tabuk, tana ƙasar Saudiya, tana iyakoki da yankin Sham. So ƙasa ce ta larabawa. Madiyan ƙabila urifat bihimul Madina, wanda asali a yadda malaman tarihi suke faɗa kamar Ibn Kasir, sunan ƙabila ne Madiyan cikin zuriyar Annabi Ibrahim alaihi salam. Wa kana ahlu Madiyan kufaran, sai ya zamanto mutanen Madiyan ɗin wato kafirai ne, sannan suna da wasu halaye marasa kyau. Allah subhanahu wa ta'ala ya tura Annabi Shu'aibu alaihi salam ya je ya isar da sakonsa gare su. To sannan mutanen al'aika mutane ne waɗanda ‘yan fashi ne, yaqta'una sabil, suna datse hanya, su katse hanya, duk matafiyi su ƙwace mai dukiya, su cutar da shi. Wa yukhifuna al-marata, saboda haka matafiya suna tsoron bin hanya saboda su sun shahara. Wa ya'buduna al-aika, sannan akwai kamar malaman tafsiri da ke ganin ai mutanen al'aika din suna bautan wata bishiya, bishiyar kaya, wanda ita ce ake ce ma al'aika. Wasu na cewa bishiya ce ta goruba. Ala kulli halin al'aika yanda al'imamun Nahas ya bayyana a littafin sa Irabul Qur'an, Abu Ja'farin Nahas yana cikin masana harshen Larabci tun daɗewa, wato a mujallar na 3 shafi na 195 ya ce wala na'lamu baina ahli lugati ikhtilafan anna al-aikata shajaru al-multaffu. Wato abin da ya fi inganci, Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ce ashabul aika mutane ne na kurmi. So amma akwai waɗanda ke ganin bishiya guda ce. Ya ce duk malaman tarihi sun yadda cewar al'aika ba bishiya ɗaya ba ce, wato kurmi ne. Amma la shakka za ka gani a tafsiri, hatta Ibn Kasir yana bayani a littafin tafsirinsa akan cewa mutanen al'aika sun bauta ma wata bishiya, wanda wannan babu hujjarsa cikin hadisan manzon Allah, babu hujjarsa a cikin ayoyin Alkur'ani, illa dai Allah ya kira su ashabul aika, amma laifin nasu yana tafe, wanda laifinsu shine fashi da makami da tauye mudu, hakanan canza sikeli idan za a auna kaya, wanda in ka dubi waɗannan halaye har yanzu dai akwai su. To akan wannan ne fa Allah ya aiki Annabi Shu'aibu ya je gare su. Yutaffifuna fihi ma ya'khuduna bi za'id, idan awu za a yi sai a sassauta mudu ko sikeli, sai a rage nauyinsa. Yadfa'una bin naqa'is, idan ka zo zaka auni, misali zaka auni hatsi, saboda haka sai a ɗauki mudun ƙarami sai a yi ma awu da shi. Idan ka zo za ka yi awu ne kai, za ka aunar kai, sai a ɗauko babban mudu saboda a cuce ka. Wanda aikin nasu kenan, su riƙe abin da suka naƙasa na dukiyar mutane. Wato halaye marasa kyau na zalunci daban-daban waɗannan mutane suna tare da shi. To Annabi Shu'aibu alaihi salam da'ahum ila ibadatillahi wahdahu la sharika la, ya kira mutanen al'aika. Wannan labarin ba wai ya shahi ashabu Madiyana ba ne. Allah Tabaraka wa ta'ala yana magana ne akan mutanen kurmi.
Waɗannan ɓarayi ɗin waɗanda Allah ya tura musu Annabi Shu'aibu alaihi salam. Annabi Shu'aibu ya je musu wa'azi, wa nahahum an ta'ati hadhihi al-afa'il al-qabiha, ya hana su aikata waɗannan munanan ayyuka, min baksin nasi ashiya'ahum, yan kasuwa ku daina cutan mutane. Annabi Shu'aibu duk yana hanawa, ku daina tauye mudu, ku daina canza sikeli, wa ikhafatihim lahum fi subulihim wa turuqatihim, ku je kuna datse hanyoyi kuna cutar da mutane matafiya. Annabi Shu'aibu ya hana. To amma cikin ikon Allah, fa amana bihi ba'dhum, wasu sun yadda sun yi imani da Annabi Shu'aibu, wa kafara aksaruhum, amma mafi yawansu sun kafirce masa. Hatta ahallallahu bihim al-ba's shadid, hatta kai ga dai Allah ya saukar da azaba mai tsanani akan mutanen. To labarin kenan da za mu yi akan ashabul aika. Allah madaukake ce, iz qala lahum shu'aibun ala tattaqun, Annabi Shu'aibu ya musu wa'azi, shin ba za ku kiyaye Allah ba? Me ya ce musu?
إني لكم رسول أمين.
Annabi Shu'aibu ya ce, inni lakum rasulun amin, ni manzo ne zuwa gare ku kuma amintacce, mutum ne mai amana, kun riga kun sani. Sai ya ce,
فاتقوا الله وأطيعون.
Sai ku kiyaye Allah, fattaqullaha wa ati'uni, kuma ku min biyayya. Ya ce musu,
أوفوا الكيل ولا تكونوا من المخسرين.
Ya ce, wa ma as'alukum alaihi min ajrin.
وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين.
Wato kamar sauran manzanni haka dai Annabi Shu'aibu shi ma ya gaya wa mutanen al'aika, wa ma as'alukum alaihi min ajrin, ban nemi ku bani wata lada ba, in ajriya illa ala rabbil alamin, lada na ba ta zama face wajen Allah. Allah shi ke kulawa da talikai, Allah shi ke raunan dukkan halittu, Allah nan shi zai biya ni ladana. To sai ya gaya musu saƙon da Allah ya turo shi da shi zuwa gare su. Awful kaila.
أوفوا الكيل ولا تكونوا من المخسرين.
Saƙon da Allah ya turo Annabi Shu'aibu alaihi salam da shi zuwa ga mutanen al'aika shine ku cika mudu, awful kaila, ku riƙa cika mudu, wala takunu minal mukhsirin, kar ku kasance cikin masu tauyewa. Tukhsirul kaila fatu'tuhu naqisan, kar ku ringa tauye mudu kuna ba da awu da ya gaza. Mutum ya zo yana da buƙatar ya auna hatsi mudu 10, aka yi dabara aka ba shi mudu 9 aka karɓa kuɗinsa, kaga an cuce shi. Allah ya hana, musamman ya turo Annabi Shu'aibu zuwa ga mutane 'yan kasuwa su daina haka. Na biyu ha,
وزنوا بالقسطاس المستقيم.
Idan za ku auna kaya, to ku tabbata kuna awu ɗin nan bil qistas al mustaqim, al mizan al mustaqim al mu'tadil. Ku nemi sikeli madaidaici na gaskiya a yi amfani da shi. Kar ku ɗauko sikeli wanda ya zamanto mara kyau ku gwada nauyin kayan mutum saboda ku cuce shi. To ba iyakar saƙon ba kenan, har yanzu akwai ƙari. Ya ce wala tabkhasu nasa ashiya'ahum.
ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Wala tabkhasu nasa ashiya'ahum, sai Annabi Shu'aibu a dunkule ya ce ku daina cutan mutane dukiyansu. Idan aka ce ashiya'ahum, amlakahum, abin da mutane suka mallaka shine ashiya'ahum. Kaga Allah ya dunkula abin gaba ɗaya. La tabkhasu nasa ashiya'ahum, ku daina tauye wa mutane kayansu. La tunqisuhum amwalahum, kar ku rage dukiyar mutum. Wala ta'asaw fil ardi mufsidin, kar ku ringa shiga ƙasa kuna masu barna, ya zama ba ku da wani hali sai barna a doron ƙasa. Annabi Shu'aibu ya hana. Kaga wannan ya shafi wato kamar fashi da makami, ya shafi datse hanya da suke yi, min qat'i tariq. Domin a suratul A'raf aya ta 86 Annabi Shu'aibu ya fito da bayanin ma a fili, ya ce wala taqudu bi kulli siratin tu'idun, ku daina tsugunawa akan hanyoyi na mutane, hanyoyin da mutane suke bi ku je kuna datsewa. Wata sudduna an sabilillah, tu'iduna wata sudduna an sabilillah, wato kuna Wa'adin azaba ga mutane, kuna hana mutane bin addinin Allah, kuna hana mutane su bi wannan hanya. Man amana bihi wa tabghunaha iwajan wadhkuru iz kuntum qalilan fakaththarakum wanzuru kaifa kana aqibatul mufsidin. Annabi Shu'aibu ya ce ku yi hankali, shin ba ku dubawa ku ga mutanen banza ya suka gama da duniya, ba za ku yi tunani ba? In ji Annabi Shu'aibu. Unzuru kaifa kana aqibatul mufsidin, ku dubi yanda ƙarshen masu barna take kasancewa a duniya. Wato ko da ba a yi maka wa'azi ba, kai ka san duk mutumin da ya zama azzalumi ne bai gamawa lafiya, ba zai gama lafiya ba. Shine abin da Annabi Shu'aibu ya ce musu, ku duba ma ku gani man, duk wanda ya ɗauki irin wannan tafarki bai gamawa lafiya. Ya za ku ɗauki wannan hanya, ku datse hanya, kuna cutar da mutane, kuna hana mutane wato tafiya inda za su. Sannan idan an zo kasuwa ku ringa tauye mutane hakkoki. Wato kowane annabi Allah Maɗaukaki ya ba mu labarinsa a wannan sura, akwai darasi da ake isar da shi zuwa ga al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam. Kowane annabi, duk annabawan da ka ji Allah ya ba da labarinsu a suratu Shu'ara, akwai darasin da Allah yake isarwa gare mu. Me darasin da muke samu game da labarin Annabi Shu'aibu wanda Allah ya kawo a suratu Shu'ara? Me darasi? Darasi shine mu kiyaye zalunci. Annabi Shu'aibu alaihi salam, Allah ya tura shi musamman saboda ya tsawatar akan zalunci, wanda in ka dubi yau zalunci ya zama sana'a, sana'a ce mai zaman kansa, mai zaman kanta. A yau akwai mutanen da ke koyon damfara, zuwa suke su koyi ya za a yi a yi damfara yadda za su samu dukiya. Yan 419, akwai yan wanki waɗanda ake amfani da intanet. Wannan abin da kana jin labarinsa a waje, yanzu musulmai ke yi. Musulmi ya daina sana'a, ya koma koyon yadda zai yi damfara ya samu dukiyar wani ya ci, saboda haka ba shi da wahala. Anya wannan akwai tsoron Allah a zuciyar shi? Anya sallarsa gaskiya ce? Allah fa ya tura wa mutanen Madiyan, mutanen al'aika annabi musamman saboda zalunci. Allah ka samu gane. To yanzu abin ya zama ruwan dare, ya zama sana'a mustaqilla. Daga musulmi ne yana koyon yadda za a yi damfara ya cuci mutane. Ba shi da sana'a, ya zauna aikinsa kawai ya yi damfara ya ci abinci. Baya tunanin akwai ranar da zai mutu, a'a ba wannan bai dame shi ba. Ya za a yi ya samu kuɗi? Baya ga waɗanda sun mai da sata sana'arsu musulmai ne, sun mai da sata sana'arsu yadda ka san za ka ci halal, haka suke ganin sata halal ne. Nasalullah salamatu wal afiya. Akwai hadisin Abu Musa al-Ash'ari wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allaha yumli lidh-dhalim, Allah yakan ƙyale azzalumi. Kaga azzalumi yana abin da ya ga dama, zaka ɗauka kamar Allah bai gan shi ba. A'a, Allah yana sane da shi. Fa idza akhadahu lam yuflithu, idan Allah ya tashi kama shi, kamun da yake mar baya kubucewa. Wato kamun da ake masa kamu ne wanda ba za a iya tuba ba. To zaka ga mutum yana zalunci kamar ya kai labari, la, bai gama ba, Allah yana nan yana jiransa, zai kawo iyaka. Lokacin da manzon Allah ya faɗi wannan sai ya karanta aya ta 102 ta suratu Hudu, wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalimatun inna akhdahu alimun shadid. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kamar haka kamun Allah yake idan Allah ya kama alƙarya, idan alƙarya ta yi zalunci, idan Allah ya tashi kama ta, to fa kamun nata yana da tsananin gaske. Allah shi kare mu. Hadisin muttafaqun alai. Wato zalunci yana da haɗari wanda ya kamata mu yi hattara. Zalunci shine ka taɓa hakkin wani ba tare da son ran shi ba. A ta wajen kasuwanci ne, a ta damfara ne, ko ta sata, matuƙar akwai hakkin ɗan adam a kanka, to babu shakka akwai wani babban nauyi da yake kanka. Wato muna gane haɗarinsa ta wasu hadisan manzon Allah kamar guda uku. Na ɗaya shine hadisin Aisha. Wannan hadisi na Aisha wanda ke nuna mana cewa zalunci yana cikin ashaddu zunubi inda Allah, zunubai mafi tsanani a wurin Allah. Yau a ce maka ma Allah ya turo annabi saboda azzalumai, kai ka san zalunci ba ƙaramin abu ba ne.
A turo annabi kurum saboda barayi. Kaga sata ashe ba abin yi ba ne. To bare in ka dawo ga hadisin manzon Allah, wato annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ad-dawawinu inda Allahi azza wa jalla thalathatu diwan. A ranar tashin kiyama zalunci iri uku ne, wanda wannan shi ke gwada maka zalunci bala'i ne. Zaluncin ɗan adam hakkinsa bala'i ne mai girman gaske. Manzon Allah ya ce diwanu la ya'ba'u Allahu bihi shay'an. Akwai zaluncin da Allah bai damu da shi ba, so ana iya gafarta maka ma baka ma sani ba. Wa diwanun la yatruku Allahu minhu shay'an. Akwai zaluncin da Allah ba zai ƙyale komai game da shi ba. Wa diwanun la yaghfiruhu Allah. Sannan akwai zaluncin da Allah ba zai gafarta shi ba. Guda uku ne manzon Allah ya ƙirga su, kuma haka zahiri ayoyin Alkur'ani suka nuna mana zalunci iri uku ne. Manzon Allah sai ya fassara fa amma diwanu alladhi la yaghfiruhu Allah, ai zaluncin da Allah ba zai gafarta ba shine shirka da Allah. Fa shirku billahi subhanahu wa ta'ala, saboda Allah ya faɗa a suratul Ma'ida aya ta 72, innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Wanda kalmar ta zo daga bakin Annabi Isa alaihi salam, wanda yayi shirka da Allah to fa Allah ya haramta masa aljanna. Idan an ce an haramta wa mutum aljanna, kaga babu shi ba shiga aljanna har abada. Allah ka tsare mu. So shirka tana da haɗari. Allah ya ce wa ma'awahu nar, makomar mutum wuta, wa ma lidh-dhalimin min ansar. Kaga nan ma zalunci ne. Shi yasa Allah ya karasa maganar da wa ma lizzalimin, don idan mutum ya shirka ya cuci Allah. Allah shi ya halicce ka, yake baka abinci, ashe akwai hakkinsa a kanka. Me hakkin ka? Bauta mishi. Sai zamanto ka ƙi bautan, sai ka ɗau bautan ka ba mu wani, ka cuci Allah. Domin haka yasa shirka zalunci ne. Amma ka dubi girman shirka, inda haɗarinta yake da girma shine mutum ya mutu bai tuba ba. Idan dai Allah ya nufa ka tuba kafin ka mutu, komai girman shirka Allah ya gafarta ma. So kaga ashe yana da sauƙi ko? Wa amma diwanu alladhi la ya'ba'u Allahu bihi shay'an, akwai zaluncin da Allah bai damu da shi ba. Shine sai manzon Allah ya fassara irin wannan zalunci, fa zulmul abdi nafsahu fi ma bainahu wa bain rabbih. Ka cuci kanka amma tsakaninka da Allah, duk zunubin da kai tsakaninka da Allah. Kamar misali, manzon Allah ya ba da misali da min saumi yawmin tarakahu, ana cikin azumin Ramadan, ƙato baligi ya zaga bakin ƙofa ya ɗauki ruwa ya kwankwada. To wannan kaga ai yayi babban laifi ko? Saboda azumi rukuni ne, amma aka samu ka karya azumin ko ka ƙi yinsa da gangan, amma a zuciyarka akwai imani, har yanzu dai kai ka yadda kai musulmi ne, azumin ne dai ya maka wahala. So kaga laifi ne aka aikata. Au salatin tarakaha, ko mutum ya bar sallah da gangan, wanda ana samun mutane zaka ga wani yayi sati bai yi sallah ba, sallah ta wuce, yayi zunubi, amma duk wannan zunubin tsakaninsa ne da Allah. Azumi tsakaninka ne da Allah, sallah tsakaninka ne da Allah. Shine sai manzon Allah ya ce wannan zaluncin wato la ya aba'u Allahu bihi shay'an, Allah bai damu da shi ba. Kaga dai karya azumi akai, an ɓata azumi, an ki ayi sallah, amma da yake tsakaninka da Allah ne, wannan Allah bai damu da shi ba. Me yasa aka ce ba damu da shi ba? Fa inna Allah yaghfiru zalika wa yatajawazu insha Allah. Wato matuƙar dai kana mumini gaba idan kai wani abu mai kyau, shine Allah ya ce innal hasanati yuzhibna sayyi'ati. Da zaran kayi wani gagarumin abu na lada mai kyau, sai Allah ya ce waɗancan duk ku share. Allah sai ce a goge laifin, dama tsakaninka da shi ne babu wani. To sai manzon Allah ya ce na ƙarshen shi ne bala'i. Manzon Allah ya ce wa amma diwanu alladhi la yatruku Allahu minhu shay'an, zaluncin da Allah ba zai taɓa ƙyale shi ba har abada. Fa zulmul ibadi ba'dihim ba'dha, dan adam ya cuci dan adam, wallahi Allah bai gafartawa, ba zai yiwu ba. Alqisasu la mahala, in ji manzon Allah, dole sai an ɗau farsa, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam, dole sai an ɗauki ramuko, dole sai ka biya, la mahala. So kaga kenan zalunci ya fi shirka haɗari, saboda idan ka cuci mutum ka bari ya mutu bai ce ya yafe ba kuma baka biya shi haƙƙinsa ba, To wallahi duk ibadar da za ka yi a duniya, Allah bai gafarta maka hakkin wannan, ba zai taɓa yiwa ba, sai an yi hisabi tsakaninka da shi a ranar tashin kiyama. Amma idan ka yi wa Allah shirka kafin ka mutu ka ce Allah ka gafarta min, an gama. So kaga cutar ɗan adam hakkinsa, haɗarinsa ya fi girma. Wanda wannan hadisin yana daga cikin hadisai masu tsoratarwa, masu nuna maka ka yi taka tsantsan a zamanka na duniya, ka tabbata baka mutu da hakkin ɗan adam a kanka ba. Hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 927. Wato akwai sharhi da Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya yi ma wannan hadisi a littafin Alwabilu Sayyib wanda ya rubuta akan zikiri, shafi na 33. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce in ka dubi hadisin nan wanda Aisha ta yi bayani, hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zulmul abdi nafsahu bainahu wa bain rabbih azza wa jalla, mutum ya cuci kansa, wato ka yi zalunci tsakaninka da Allah kawai. Fa inna hadha diwan akhaffu dawawin. In ka dubi waɗannan zalunci guda uku da annabi ya faɗa, zaluncin da ya fi sauƙi kenan. Ka yi laifi tsakaninka da Allah, wannan abu ne mai sauƙi, Allah zai gafarta maka. Wa asra'uha mahwan, baya daɗewa ma Allah yake godewa idan yana yake gogewa idan akwai imani a zuciya. Fa innahu yumha bit tawbati wal istighfar, saboda shi wannan laifi wanda ke tsakaninka da Allah, wato da zaran kayi istighfari sai Allah ya goge shi, da zaran kayi ayyuka masu kyau, wal hasanatul mahiya wal masa'ibul mukaffara, musiba ta same ka, tuntube kai, labari ne ya bata maka rai, sai Allah ya ce wancan laifin ku share. So wato baka ma nemi gafaran Allah ba, ana ta goge su waɗannan laifuka waɗanda suke tsakaninka da Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai Ibn al-Qayyim ya ce bi khilafi diwani shirki, amma fa wannan bai shafi zalunci na shirka ba, fa innahu la yumha illa bi tauhidi, shi kuma ba a goge shi sai da tauhidi. Dan ita shirka ba abin da ke kau da ita sai ikhlasi, sai tauhidi ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wato dole sai mutum ya tabbatar yana da cikakken imani, lokacin nan imani shi yake goge shirka da ya aikata. Sai ya ce wa diwanul mazalim la yumha. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce to wato zalunci shi wannan wanda ya auku tsakanin mutane ba a goge shi, la yumha illa bil khuruj minha ila arbabiha. In kana son Allah ya gafarta maka laifi na cutan wani da ka yi, to dole fa sai ka je gare shi, istihlaluhum minha, ka je ka same shi, wani na taɓa yi maka kaza, don Allah ka yafe mu. Ya fi sauƙi akan ku tashi a lahira, don ba zai yafe maka ba a lahira, don a lahira kowa yana neman ƙarin lada. Baka ma faɗa ba yana neman ya san ko akwai cutan da kamar da ya hange ka sai ya fara tunani, an yawa ne bai taɓa mugunta da ni ba kuwa. To a nan duniya shine zaka ce Allah wane ka yafe mun, kuma sai ya yafe maka, kuma Allah zai gafarta ma. ولما كان الشرك أعظم الدواوين الثلاثة عند الله عز وجل حرم الجنة على أهله فلا تدخل الجنة نفس مشركة. Duk mutumin da ya mutu da shirka, wannan mutumin ba zai shiga aljanna ba. Allah ka tsare mu. Ita wannan shirka tana da nau'uka daban-daban wanda mutane ba su cika mai da hankali a kansu ba. Hatta camfi shi kansa shirka ne, wanda camfi kuwa kaga ya yawa cikin al'umma. To duk wani abin da aka ce maka shirka ne, mutum ya guje shi. Shirka tana da bala'i, saboda Allah ya yi alkawari duk mutumin da ya mutu da shirka bai shiga aljanna. Saboda haka ya sa mutum ya rinka tsabtace zuciyarsa a koda yaushe. Allah ya sa mu kare. Fa inna tauhida huwa miftahu babaha. Dole ne sai an samu tauhidi a zuciyarka. Tauhidi shi yake buɗe ƙofar aljanna. Faman lam yakul lahu ma'ahu miftahun, wanda ya tashi a lahira ba shi da mabuɗin aljanna, lam yuftah lahu babuha, ba za a buɗe mar ƙofar aljanna ba. Wato dole ka samu ƙofar aljanna. Ƙofar aljanna tana da ki ɗin shiga aljanna shine tauhidi, inji Ibn al-Qayyim al-Jawziya. Wa kadhalika in ata bi miftahi la asnana lahu lam yumkin al-fatha bihi. Haka nan kuma da zaka zo da mabudin, amma mabudin naka ba shi da haƙora, kaga mabudin ba zai iya buɗe ƙofar ba. To kenan ko da kana da mabudi na tauhidi, tauhidin naka ya zama yana da ƙarfi, kada ya zamanto akwai rauni a tare da kai. Wannan hadisin ya tabbatar mana zalunci yana da haɗari. Hadisi na biyu shine hadisin Abu Umama al-Bahili. Manzon Allah ya ce Maniktata haqqa imri'in muslimin bi yaminihi, duk ɗan kasuwan da ya rantse a lokacin da zai sai da kaya saboda wani ya sai kayan shi, harrama Allahu alaihi aljanna, Allah ya haramta masa shiga aljanna, wa aujaba lahu nara, kuma Allah ya wajabta masa shiga wuta. Wanda wannan sahabbai suka ce fa in kana sha'ani siran ya rasulullah, idan abu ne dan kaɗan fa, sai manzon Allah ya ce wa in qadiban min arakin, ko da tsinken asuwaki ne, in ji manzon Allah. Wanda sai da annabi ya faɗa sau uku, salasan marratin. Hadisin yana Muwatta, yana Sahihu Muslim, hadisin 137. Duk mutumin da zai rantse saboda ya karɓi dukiyar wani, rantsuwa a karɓi dukiyar wani tana zuwa da ta hanyoyi daban-daban. Tana samun 'yan kasuwa, yana son ka sai kayan shi, amma ba yanda za a yi ka sai kayan nan sai ya rantse. Saboda ka sai ya maka katuwar rantsuwa, billahi allazi la ilaha illa huwa, kaga zaka ce kai wannan ya isa gaskiya ne, to sai ka saya. To kai da aljanna kun yi ban kwana, saboda ka mai da Allah shine abin da zaka samu kuɗi da shi, da sunan Allah, da rantsuwa, da addinin Allah shine ci da addini. Na biyu, mutumin da zai rantse ya karɓi dukiyar wani, ɗan damfara, yakan yi amfani da rantsuwa, yakan yi amfani da kalmomi na addini saboda ya karɓi hakkinka. To dama Allah ya faɗa, yukhadi'una Allah walladina amanu, suna yaudaran Allah, suna yaudaran masu imani, wa ma yakhda'una illa anfusahum, ba su yaudaran kowa face kawunansu. Shi ɗan damfara da ya gane baya damfara kowa face kansa, saboda da farko dai munafiki ne, saboda abin da Allah ya tabbatar a cikin Alkur'ani kenan. Don in ba munafiki ba, babu wanda zai taho ya same ka ya gaya ma magana ta gaskiya amma a zuciyarsa daban ce. Kaga ya maka rantsuwa don ya karɓi hakkinka, wanda shi ma damfara ce. Annabi sai da ya faɗa sau uku sallallahu alaihi wasallam, ji Abu Umama al-Bahili, qala zalika salasa marratin, manzon Allah ya faɗa sau uku, wannan mutumi ba zai shiga wuta ba, to Allah ya haramta masa aljanna. Wanda shi ke gwada maka hakkin ɗan adam yana da girma. Rantsuwa ka yi don ka samu dukiyar wani, a dalilin rantsuwar kurum Allah ya haramta shiga aljanna. To bare mutumin da ya kai ga kisan wani saboda ya samu dukiyar shi. To wannan shine na ƙarshe, mutum na ƙarshe a zalunci babu kamar wannan, wanda ya zo a aya ta Alƙur'ani, aya ta 93 ta Suratul Nisa'i, wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan, wanda ya kashe mumini da gangan, fajaza'uhu jahannam. Allah ya ce sakamakonsa wutar jahannama ne, khalidan fiha, zai dawwama a cikinta, wa ghadiballahu alaihi, kuma Allah ya yi fushi da shi, wa la'anahu, kuma Allah ya tsine masa albarka, wa a'adda lahu azaban azima, kuma Allah ya tanada masa wata azabar ma mai girma banda ta jahannama. To a nan babu, kamar yadda Ibn Qayyim Jawziya yake faɗa, babu wani zunubin da aka mar irin waɗannan alƙawura kamar kisan kai. Ka kashe mumini ba ƙaramin aiki ba ne, ba ƙaramin laifi ba ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai hadisin Abu Darda wanda manzon Allah yake cewa kullu dhanbin asallahu an yaghfirahu, duk wani laifi da ɗan adam yayi ana fatan Allah zai gafarta kowane irin laifi. Kamar misali hadisin da muka karanta a baya, diwanul mazalim, kayi laifi tsakaninka da Allah, amma ai gaba sai aka samu kayi alwala, ka taka zuwa masallaci, ka taimakawa gajiyayye, duk waɗannan abubuwa na alkhairi da kake Allah yana ta gafarta maka. Manzon Allah ya ce kullu dhanbin asallahu an yaghfirahu, kowane laifi ɗan adam yayi a duniya ana tsammanin Allah zai gafarta mishi, illa man mata mushrikan, sai dai fa wanda ya mutu yana shirka, wannan kan babu hanyar tuba gare shi. Aw mu'minun qatala mu'minan muta'ammidan, ko musulmin da ya kashe wani musulmi da gangan, to fa wannan hanyar tuba gare shi sai dai rahamar Allah Tabaraka wa ta'ala. Hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisin 511, wanda ya samu riwayar Muawiya bin Abi Sufyan, Allah ya kara musu yarda. So don haka idan mutum yana so ya tsira, ya gama da duniya lafiya, ya samu aljanna cikin sauƙi, wallahi dole sai ya kiyaye taɓa hakkin mutane. Ka kiyaye taɓa hakkin mutane. Akwai abubuwa guda biyu Waɗanda suka zo a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda annabi ya gaya mana in mun riƙe abubuwa guda biyu Allah zai samu gama da duniya lafiya. Waɗannan hakkokin ba za mu tafi lahira muna tare da su ba. Na ɗaya ya zo ta hadisin Abdullah bin Amrin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmi shine wanda ‘yan uwa musulmai sun kuɓuta daga harshensa, sun kuɓuta daga hannunsa. Kaga in ka riƙe hadisin nan guda, to za ka gama da nuna lafiya. Musulmai su kuɓuta daga sharrin harshenka, musulmai su kuɓuta daga sharrin hannunka. Da hannu baka taɓa cutar da kowa ba haka mutu. Da harshe ka yi ƙoƙari ka tsare har mutuwarka. Manzon Allah ya ce to ka tsira kenan. Shi yasa aka kira ka al-muslim, wanda ya tsira a lahira. Ai wanda bai tsira a lahira ba bai samu shaidar muslim ba. Hadisin yana Sahihul Bukhari, yana Kitabul Iman, babul muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi. Yana Sahihu Muslim, babu bayani tafadulil Islam. To hadisi na biyu wato shine hadisin Abu Huraira, wanda shi ma idan ka yi riko da shi to zaka gama da duniya lafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mu'min man aminahu nasu fi ala dima'ihim wa amwalihim. Al-mu'min man aminahu nasu ala dima'ihim wa amwalihim. Mumini shine wanda mutane sun amince da shi akan jininsu da dukiyansu. Wato idan har ka kai darajar musulmi, abin da manzon Allah yake tabbatar mana, harshenka ba zai cutar da musulmai ba, hannunka ba zai cutar da musulmai ba. Idan ko ka kai darajar mumini, to gaba ɗaya za a iya baka amanar dukiya da jini, an tabbata ba za ka taɓa ba. Wato in mutum ya kai martaba ta imani, to insha Allah zai gama da duniya ba tare da ya zubar da jinin kowa ba, kuma bai taɓa dukiyar wani ba. Wannan hadisin yana Sahihu Sunan Tirmizi, hadisi na 2625, wanda hadisin ya samu sharhin malaman sunna wanda suke cewa gaba ɗaya mu'amala ta rayuwar musulmi ta tsaya kan waɗannan hadisai guda biyu ne. Kuma ka ɗauki hadisan guda biyu ka zauna ka yi nazari a kansu, za ka ga haka ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Abdullahi bin Amrin ya ce al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmi shine wanda musulmai sun kuɓuta daga haɗarin harshensa da kuma haɗarin hannunsa. Kaga bai cutar da kowa da harshe ba, bai cutar da kowa da hannu ba. Sai manzon Allah ya ce al-mu'min a hadisin Abu Huraira, mumini man aminahu nasu shine wanda mutane sun amince masa ala dima'ihim wa amwalihim, sun tabbata ba zai zub da jininsu ba kuma ba zai taɓa dukiyarsu ba. Idan har musulmi ya yadda da kai, yana ganin baka iya zubar da jininsa, baka iya taɓa dukiyarsa, to ka kai darajar imani. To sai zamanto hatta martaba ta al'islamu ɗin an kau da ita. Shine Ibnu Taymiyya a littafin Majmu'u Fatawa, mujallal na 7, shafin 264, ya ce fassara al-muslima bi amrin zahirin. In ka dubi hadisin Abdullahi bin Amrin, annabi ya fassara waye musulmi, sai manzon Allah ya ce a zahiri ake gane shi, ba baɗini ba ne. Wato aikinsa na zahiri yake tabbatar da shi musulmi ne ko ba musulmi ba ne. Menene aikin zahiri? Salamatun nasi minhu. Idan mutane sun kuɓuta daga harshensa da hannunsa, to musulmi ne. Idan mutane ba su kuɓuta daga harshensa da hannunsa ba, to ba musulmi ba ne. Kaga manzon Allah ya gama fassara mana. Sannan ya ce wa fassara mu'min bi amrin batinin. Shi mumini kuma sai aka fassara waye mumini, shi kuma fassararsa ta shafi al'amari na ɓoye, abu aiki ne na zuciya. Wa huwa an yi amanuhu ala dima'ihim wa amwalihim, mutane za su amince maka akan dukiyansu, akan jininsu. Wato duk sa'ilin da kaga wani ya ɗauko kuɗi ya zo ce wani da Allah ga ajiya, ka yi ma Allah godiya, ka samu wata shaida mai kyau. Ashe har musulmi ya yadda da kai ba za ka taɓa dukiyar shi ba, shi yasa ya kawo maka ajiya. Shaida ce mai girma. Shaidar ba wai ta musulunci ba ce, shaidar ta imani ce. Haka kuma idan aka zo aka samu ka aka ce wani muna so ka zama shugabanmu, to in dai ba ƙarya ake ba, wallahi alama ce da take nuna kana da imani.
Saboda ya nuna kana da kyakkyawar mu'amala, har ma ana son ka zama shugaba, saboda wanda ya zama shugaba ai shine za a bashi amanar jini da dukiya. To wanda duk aka ce wane shugabance mu, alama ce ta karbuwa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, kamar shaida ce ta ƙwarai game da halayenka. Fa inna man kana ma'munan saliman nasu minhu. Ibn Taymiyya ya ce saboda duk mutumin da ya zamanto ya samu amana, to mutane suna kuɓuta da shi, ba a tunanin wane zai cutar da mu. Shi yasa idan aka ce wane ya aikata kaza, ya ce kai anya ko ba shi ba ne. Kaga ya riga ya samu amana a zukatan mutane. Mutanen gari sun yadda wannan ba zai iya cutar da su ba ta dukiyansu ko ta jininsu. Walaysa kullu man salimu minhu yakunu ma'muna, faqad yatruku azahum wa hum la ya'manuna ilai khawfan an yakuna taraka azahum li ragbatin wa rahba la li imanin fi qalbihi. Wanda wannan dai ita ce shaida wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ake iya gane alama ta imani da kuma musulunci wanda ke tare da mutane. Allah ka tsare mana imani. Annabi Shu'aibu alaihi salam, mu dawo ga labarinmu, ya ce wa mutanen aika, wattaqul ladhi khalaqakum.
واتقوا الذي خلقكم والجبلة الأولين.
Annabi Shu'aibu ya ce wattaqul ladhi khalaqakum, ku kiyaye wanda ya halicce ku fa, wal jibillatal awwalina, da ɗimbin mutanen farko. Wato wannan kalman tana sa mutum ya ji tsoron Allah. Wato wani abu da ya kamata mu sani, kai ɗin nan kai kaɗai ne, ba a taɓa yin irinka ba, ba za a sake yin irinka ba. Kai kaɗai ne Allah ya aiko ya zauna a duniya, aka ba shi shekaru da sun ƙare an gama, ba za a sake kawo ka ba kai ɗin, wani irin kama ba za a kawo shi ba. Shi ne abin da Annabi Shu'aibu ke faɗa. Wato duk ɗan adam halittarsa akwai manufa. Ka yi tunani, akwai fa wanda ya halicce ka, zuwanka duniyan nan akwai manufa, wannan manufar akwai lokaci, in lokacin ya ƙare fa an gama. Damar da Allah ya baka idan ta wuce an gama. Saboda ka ba abin da ya saura a lahira sai dai sakamakon abin da ka bari a duniya. Saboda haka yasa bai kamata ɗan adam ya yi wasa da damar da ya samu na zamansa a duniya ba, domin kowane minti ɗaya muka samu wata dama ce mu yi ma Allah istighfari, mu nemi gafaran Allah subhanahu wa ta'ala, mu yi masa biyayya, mu yi wa manzon Allah biyayya. Ba mu san yaya ƙarshen zai zo ba, da an ɗauke ka an gama. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Abu Sa'id al-Khudri ya ce inna duniya hulwatun khadira wa inna Allaha mustakhlifukum fiha fayanzuru kaifa ta'malu. Wata riwayar ya ce fanadhirun kaifa ta'malu. Wato Allah da ya halicci duniya sai ya sa mata daɗi, ya sa mata kyau, abu biyu. Wato idan ka ga duniya kallanta abin sha'awa ne, idan ka ɗanɗana ta tana da zaƙi. Wato ya sa mata zaƙi, ya sa mata, ya mata kwalliya. Amma Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ne saboda ya jarraba mutane. Saboda haka sai a ɗebo waɗannan sai a zuba a doron ƙasa, ku yi mu ga yadda za ku yi. Idan sun gama a kwashe su sai a kawo wasu. Haka ake ta yi tun farko har tashin kiyama. Shine abin da Annabi Shu'aibu yake gaya musu, ku ji tsoron Allah wanda ya yi ku, ba ku ne farko ba, kuma ba ku ne ƙarshe ba. Allazi khalaqakum wal jibillatal awwalin. Allah shi ya halice ku da ɗimbin mutanen farko. Allah kaɗai ya san miliyoyin mutane da aka halitta da kafin zuwan mu. Ko kana tsammanin mu ne ƙarshe? La. Ba makanka 'yan shekaru kaɗan, wallahi za ka ga ana lissafin babu kai, an gama. Har a kai lokacin da wanda ma ya san ka an manta shi. Har a kai lokacin da inda za a faɗi sunanka wani sai ya ce ƙarya ne, ba a taɓa mutum a doron ƙasa mai wannan ba. An riga an ga bayan shi. To me zai hana mutum ya ji tsoron Allah ya gyara makomarsa, wanda in ka mutu to fa ka gama tsara ma kanka wurin tabbata kenan har abada, in ma ni'ima ko kuma azabar Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa manzon Allah ya ce fattaqud dunya wattaqun nisa. Manzon Allah yake gaya masa habbai, ku kiyaye duniya. Wallahi duniya da kuke gani Allah ya kawo ta ne saboda ya jaraba ku. Kuma in ka lura jarabawar ake mana, a kawo wannan ya gama a tafi da shi, a kawo wannan ya gama a tafi da shi, wanda ya tafi kuma baya dawowa har abada. To ka yi ƙoƙari ka yi kyakkyawar tafiya. Allah ka sa muna iyawa. Annabi Shu'aibu ya ce,
قالوا إنما أنت من
Wato bayan Annabi Shu'aibu ya musu wa'azi, wannan wa'azin duka bai yi tasiri gare su ba. Akwai waɗanda sun bi shi, amma mafi yawan mutanen garin dai sun ƙaryata shi. Kalu, suka ce, inna ma anta minal musahharin, ya kai Shu'aibu, kai dai kana cikin masihirta, wato waɗanda an sihirce su ba su ma aiki da hankalinsu, baka ma san daɗin rayuwa ba, shi yasa kake gaya mana wannan magana. Ka san ɓarawo gani yake in ka hana shi sata kai baka san daɗin rayuwar ba, saboda zai samu dukiya ta hanyar sauƙi. Da 'yan damfara da 'yan kasuwa masu cutan bayan Allah suna ganin shi Annabi Shu'aibu bai da dukiyar ne ko bai san daɗinta ba. Me suka ce mar?
وما أنت إلا بشر مثلنا وإن نظنك لمن الكاذبين.
Wa ma anta illa basharun misluna, kai ba kowa ba ne face mutum kamar mu. Yaushe ma za ka zo kana mana cewa wai za a mana azaba? Wa inna dhunnuka laminal kazimin, mu muna ganin ma kai makaryaci ne, wato muna tsammanin kana cikin masu ƙarya, Allah bai aiko ka ba. Sai suka ce mar,
فأسقط علينا كسفا من السماء إن كنت من الصادقين.
Fa asqit alaina kisafan minas sama, suka ce ka yanko wani gutsuran sama ya faɗo ya kife mu. Kasan idan zuciya ta riga ta bushe, kafiri yana iya furta komi. To amma shi Allah subhanahu wa ta'ala yana gani, yana kuma sauraro. Suka ce ma Annabi Shu'aibu, fa asqit alaina kisafan minas sama, ka gutsuro shine ka kayar da, wato asqit ka saukar da, kisafan minas sama, wani yanki na sama ka sa ya balle ya fado a kanmu, in kunta minas sadiqina, in dai ka tabbata cikin masu gaskiya. Maimakon su ce in dai kai mai gaskiya ne ka nuna mana wata alama da za mu yadda, a'a, wai in kai mai gaskiya ne ka halaka mu. To idan shi mai gaskiya ne ya halaka ku, me riba ku? Kaga babu riba. Amma tunani irin na kafiri saboda izgilanci, Annabi Shu'aibu sai ya ce,
قال ربي أعلم بما تعملون.
Kala Annabi Shu'aibu ya ce, rabbi a'lamu bima ta'malun, Allah mahalicci na shine mafi sanin abin da kuke aikatawa, wato Allah ya san duk abin da kuke yi. Ko da kaji ana cewa Allah ya turo manzo, ba wai Allah bai gani ba ne, a'a, yana gani, yana ji, yana gani, amma ya turo manzo saboda ya isar da sako ga mutane. Fakazzabuhu.
فكذبوه فأخذهم عذاب يوم الظلة إنه كان عذاب يوم عظيم.
Fakazzabuhu, suka karyata Annabi Shu'aibu alaihi salam. Fa akhadhahum azabu yawmi dhulla, sai azabar ranar inuwa ta kama su. Adh-dhullatu ita ce inuwa, azaba ce ta wani yini na inuwa. Sai Allah ya gaya mana ita wannan azabar dai, Allah dai da ya turo ta shi ya san kanta, ya ce innahu kana azaba yaumin azimun. An Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce lallai fa ita wannan azaba ta kasance azabar wani yini ne mai girman gaske. Wato azabar tana da girma ƙwarai. Malamai sun yi magana game da azabar da Allah ya hallaka waɗannan barayi mutanen banza na zamanin Annabi Shu'aibu alaihi salam. Kamar misali Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, littafin Bada'i'ul Fawaid, mujallal na 1, shafi na 126, ya ce akhbar Allah subhanahu fil azab alladhi asaba bihi qauma Shu'aib bi salasati umur. Wato Allah a cikin Alqur'ani yayi maganar azaba kashi uku ya musu. In ka dubi kissoshin waɗannan mutanen zaka ga azabar ba ɗaya ba ce. Saboda haka sai aka kira yinin azaban, yinin kawai aka kira a wannan aya, amma azabar ba ɗaya ba ce. Innahu kana azaba yaumin azim. Misali na ɗaya a Suratul A'raf aya ta 91, Allah ya ce fa akhadhathumur rajfatu fa asbahu fi darihim jasimin. Girgizan ƙasa shi ya fara kama mutanen al'aika. Allah ya kawo girgizan ƙasa. Yau ai shi ɓarawo da yake ganin yana jin daɗi, ƙasar ita ta ba shi dama ko? Idan Allah ya sa ƙasar ta kaɗa, hankalinsa zai tashi. Mutanen nan abu na farko da Allah ya tura musu shine girgizan ƙasa.
Fa asbahu fi darihim jasimin, sai suka wayi gari a gidajensu suna gurfane, wato bi ma'ana duk ana cikin fargaba, ana tsoro ina za a, amma ba mutuwa suka yi ba. Wannan matakin farko ne, girgizan ƙasan matakin farko ne. Na biyu shine azzulla da Allah ya faɗa a wannan aya, fa akhadhahum azabu yawmi dhulla innahu kana azaba yawmin azim. Wato jama'a lahum salasa, lokacin da Allah subhanahu ta'ala ya sa musu girgizan ƙasa, hankalinsu ya tashi, saboda haka suka ruga, sun fita saboda tsoro, sun bar gidaje. Sai kuma Allah ya sako rana, rana ta zamanto tana da ƙuna mai tsanani a kansu. Wannan zafi na rana ya zama suna buƙatar inuwa, sai Allah ya turo musu azzulla, gajimare ya zo yana mai inuwa, suka taru ƙarƙashin wannan inuwar. Sai Allah ya saukar da wuta ya babbaka su kaman fari. Allah ka tsare mu. Wanda ya zo a suratu Hudu aya ta 94, lamma jaa amruna najjayna shu'aiban walladhina amanu ma'ahu bi rahmatin minna. Lokacin da azabar ta zo, mun tseratar da Annabi Shu'aibu da waɗanda suka yi imani tare da shi ta dalilin wata rahamar mu. Wa akhadhatil ladhina zalamu sayha, tsawa ta kama azzalumai, fa asbahu fi diyarihim jasimin. Wanda shine abin da Allah ya hada a aya, a wannan ayar gaba ɗaya, li'anna rajfa bada'at bihim. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce da farko girgizan ƙasa, fa asharu fil fada, suka ruga suka fita bayan gari, khawfan min suqutil amniya alaihim. Saboda idan ana girgizan ƙasa, har yanzu duk ƙasar da ka je ana girgizan ƙasa, zaka ji ana cewa da kun ji alamar girgizan ƙasa ku fita waje. In kana cikin ɗaki, ɗakin zai rufka kanka, amma in ka fita titi babu wani gini da zai faɗi a kanka, sai dai ya ringa darewa kana gudu har dai Allah ya tserar da kai. To abin da ya faru da su kenan. Da aka yi girgizan ƙasa, asharu fil fada, suka ruga suka fita bayan gari, khawfan min suqutil amniyati alaihim, saboda suna tsoron in suna cikin gidaje gini zai rufko kawunansu. Fa darabatuhum ash-shamsu bi harriha, sun fita bayan gari sai ga zafin rana. Wa rufi'at lahum adh-dhulla, sai Allah ya turo ga jimare. Fa huri'u ilaiha, suka ruga ƙarƙashin wannan gajimaren. Kamar ana tsananin zafi ne sai ka ga gajimare ya taho, sai wato ya tsare hasken rana, sai ka ji gari ya ɗan yi sauƙi, an ɗan samu sanyi. Allah ya turo wannan gajimare, yastadhilluna biha min shamsi, saboda haka suka shiga ƙarƙashin wannan inuwar saboda wato neman tsari daga zafin rana. Fa nazala alaihimul azab, sai Allah ya saukar musu da azaba ta wannan gajimaren. Wa fihi saiha, cikin wannan azaban ya zama akwai tsawa, saboda saukar azaban sai ya zama kamar walƙiya ne, kamar ana ruwan sama. Idan aka samu walƙiya zaka ji sararin samaniya yana rugugi, zaka ji wata ƙara. To ƙarar ita ce ƙona su da aka yi, wannan walƙiyar ita ce Allah ya saukar da wannan tsawa da ta hallaka mutanen gaba ɗayansu. Don haka yasa azabar da aka yi ma waɗannan azalumai sai ya zama ta bambanta da azabar da Allah ke saukar ma wasu wato kafirai magabata, saboda nasu akwai cutan mutane hakkokinsu. Saboda shi Allah subhanahu wa ta'ala duk inda ka cuci hakkinsa, daga baya idan ka nemi gafararsa Allah zai gafarta ba. Amma ɗan adam idan ka taɓa hakkinsa babu gafaran Allah, sai fa ya yafe ba. Shine sai Allah ya ce mana inna fi dhalika la'ayatan.
إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين.
Inna fi dhalika la'aya, Allah madaukake ce lallai cikin wannan labari akwai abin lura ga mai hankali. Allah ka samu na cikin su. Inna fi dhalika la'ayatin, lallai labarin Annabi Shu'aibu alaihi salam akwai abin lura. Wa ma kana aksaruhum mu'minin, amma dai mafi yawan su ba su kasance masu imani ba. Wa inna rabbaka
وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Allah ya ce wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim, kuma lalle Allah mahaliccinka mabuwayi ne. Idan aka ce Allah mabuwayi ne, wato ba abin da ya gagare shi. Yanzu kai za ka ɗauka da ɓarayi da 'yan fashi da wasu miyagu sun gagari Allah, ina? Ka dubi yadda Allah ya hallaka waɗancan.
Wato ba abin da ya gagari Allah. Saboda haka yasa duk sa'ilin da Allah ya kawo labarin wani annabi, kaga labarin annabi Nuhu, labarin annabi Hudu, labarin annabi Salih, labarin annabi Lut, ga annabi Shu'aib. Duk sa'ilin da Allah ya kawo labari a ƙarshe sai ya ce wa inna rabbaka lahuwal azizu. Lallai fa Allah mahaliccinka mabuwayi ne. Wato Allah ba abin da ya gagare shi, illa dai yakan ƙyale ɗan adam saboda ya daɗa tara laifi kafin nan ya kama shi. Wannan kyalewar rahama ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka yasa ya ce inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Lalle Allah mahaliccinka mabuwayi ne, Allah mai jin kai ne, wato Allah mai buwaya ne. A lokaci ɗaya Allah yana iya hallaka duk maƙiyansa, amma Allah bai hakan ba saboda rahamarsa. Saboda a ƙarƙashin haka ana samun masu tuba. Za ka samu mutum ne yana laifi, daga baya kuma Allah ya shirye shi, ya dawo ya bi tafarki na ƙwarai, ya zama mutumin kirki. Za ka samu komai girman laifin mutum, komai girman laifin mutum yana iya tuba. Hatta hakki na ɗan adam idan ka taɓa, akwai hanyoyi da za ka samu kuɓuta daga gare shi, wanda malamai suna cewa ka yawaita sadaka. Idan ka yawaita sadaka, idan ba mutumin, yanzu akwai wanda ya taɓa karɓan bashin wani, bai bashi ba har mutumin ya mutu, ya ƙi biyan wannan bashi. Ka san dole zai biya a lahira. Annabi ya ce dole ya biya da lada, saboda a lahira ba kuɗi. To idan ya zama akwai hakkokin mutane a kanka, ba su suka a asata ce ko murɗiya kai da zalunci, zamba cikin aminci, hakkokin jama'a suna nan da yawa a kanka ba su ƙirguwa. To wannan ma kar ka ɗauka ko hanyar tuba ta ƙare. A'a, inna Allah yaghfiru zunuba jami'a. Komai yawan zunubi Allah yana gafartawa. Amma abin da za a yi, ka yawaita alkhairi. Saboda haka sai ka yawaita sadaka, ka yawaita ayyukan lada, saboda ai da su ne za a biya a lahira, da su za ka biya. Tunda an gaya ma ga kuɗin da za a biya a lahira, ai shikenan sai ka tara shi ko? A lahira ba kuɗi, lada ne. To yanzu wani ya mutu da hakkinka, ba yanda za a yi ka biya shi, to sai ka tara lada sosai, saboda in an tashi a lahira ko an wawashe akwai ragowa. To wannan tara ladan shine ka yawaita sadaka, yawaita sadaka da yawaita aikin alkhairi da istighfari. Don haka yasa komai yawan zunubin bawa akwai kafa da Allah ya bashi dama, inda yana da rai zai iya tuba kuma Allah zai iya gafarta mishi. Ai kaga akwai mutumin da ya kashe mutane 100 ba ɗaya, amma kuma ya samu gafaran Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda idan dai har mutum ya samu gafaran Allah, ya yawaita ayyuka na alkhairi, to Allah subhanahu wa ta'ala zai biya masa hakkokin nan a ranar hisabi. Amma ka'ida ne a samu tuba, a samu nadama, domin bai yiwuwa ka samu gafaran Allah Tabaraka wa ta'ala, bai yiwuwa ka samu yafewa, bai yiwuwa a ɗauki hakkin wani a ce an yafe maka a filin hisabi, sai ga mutumin da ya zamanto ya samu tsarkaka. Shi yasa kaji Allah yana cewa ula'ika alladhina, wato waɗanda kaji ana cewa ba a kallon su, la yanzuru Allahu ilaihim, wanda duk kaji an ce Allah ba zai kalle shi ba, ba zai magana da shi, wanda ya zo cikin hadisin manzon Allah, to la shakka wannan mutumi ne wanda bai samu tsarkaka ba. Amma wanda ya kyakkyawar tuba kafin ya mutu, to wannan Allah fatan Allah subhanahu wa ta'ala zai iya gafarta mishi laifinsa komai yawansa. Wato al-Imam Zarqani yana sharhin Muwatta, al-Imam Malik ya rawaito hadisin Abu Umama al-Bahili, hadisin da muka karanta a baya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man iqtata'a haqqa imri'in muslimin bi yamini harrama Allahu alaihi aljanna wa aujaba lahu an-nar. Wanda ya gutsiri hakkin dan adam, wanda ya taba hakki na mutum ta dalilin rantsuwa, Allah ya haramta masa aljanna kuma ya wajabta masa wuta. Al-Imam Zarqani ya ce wannan shi ɗai hadisin yana nuna maka girman hakkin ɗan adam a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Ziyadatan fit tanfir, hadisi ne da ke kwaɗaitar da mu mu guji taɓa hakkokin mutane. Li Allah yutahawanu bi shay'il yasir, kar ka ɗauka hakkin mutum wai dan ɗan kaɗan ne ba damuwa ba ne. Wallahi yana da girma. Hakkin mutum hakki ne, har abada Allah bai halatta ka taɓa hakkin wani ba sai da izininsa. Wala farqa baina qalilil haqqi wa kasirihi fi tahrim. Ba a cewa dan ka taɓa dukiyar mutum mai yawa, da wanda ya ƙaramar sata da wanda ya babbar sata duk sata ne.
Hakkoki ne ba naka ba. Fa amma fil ismi fa zahir annahu laysa sawa. Idan aka ce ta wajen zunubi ne, ba shakka girman ba ɗaya ba ne. Don wanda ya saci dukiya mai yawa ba zai zama laifinsa yana daidai da wanda ya saci dukiya kaɗan ba, amma dai dukkansu dai sun yi sata. Kamar iktata dirhama wa dirhamain, wanda ya zama ya saci sule ɗaya ko sule biyu. Wa hadha kharaja makharaj al-mubalaga fil man'i wa ta'zim al-ajr wa tahwilihi. A ce wanda ya saci sule ɗaya ko sule biyu, shi ma dai akwai hakki a kansa, amma saboda a tsoratar da kai karkare na hakki na ɗan adam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce harrama Allahu alaihi aljanna, Allah ya haramta masa aljanna. Wannan hadisin yana da tsananin gaske, yana da girma, yana tsoratarwa bi dalili ta'kid tahrimil jannati wa ijabin nar, wanda ya zo cikin sharhi na manyan masana kamar al-Imam Zarqani wanda ya sharhin hadisin na littafin Muwatta, kamar Ibn Abdul Barri ya yi sharhin hadisin a Kitabu Tamhid. Manyan masana hadisi suna cewa idan kana neman hadisai waɗanda suke nuna maka hakkin ɗan adam yana da girma, yana da haɗari, to hadisin Abu Umama al-Bahili yana cikinsu. Saboda manzon Allah ya ce in dai ka taɓa dukiyar musulmi ta dalilin rantsuwa, to da kai da aljanna kun yi bankwana. Harrama Allahu alaihi aljanna wa aujaba lahu nar. Allah ya haramta wa mutum aljanna kuma ya wajabta masa wuta. Wannan shi kadai ya isa ya sa mutum ya hattara, ya zamto mai tsanantawa wajen kiyayewa saboda taɓa hakkokin mutane. Idan ma ka yi ne, to kai ta ƙoƙari kana neman yafewar bayan Allah. Ita yafewa ana cewa ba dole sai an fallashi sata ba. Ita sata ko taɓa dukiyar mutum ba sai ka gaya mar wani na saci dukiyarka ba. Tana yiwa in ka faɗa abin da zai biyo bayan ya fi muni. Kai dai mayar da dukiyar kawai, ka mayar masa da dukiyar shi, in dai dukiyar ta shiga hannunsa an gama. Ka gani, ba mamaki lokacin da ka saci kuɗinsa bai wuce ₦10 ba, yanzu kuma ₦10 ta kai 1000. To sai ka ɗauko 1000 bayan buɗe baki ka zo ka bashi, wani da Allah gashi a sha lemu a yi buɗe baki. Ya ce kaga mutumin kirki, bai san ɓarawo ne ba ko? اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.